الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan kun tuna a karatunmu na jiya, mun ga inda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana tsokaci, ya umarce mu da kada mu kuskura mu yi laifi, wato sannan mu tunkuɗa laifin nan ko mu jefi wani da wannan laifin wanda yake shi bai san zama ba, bai san sauka ba. Wannan ba shi da kyau a musulunci. Yin laifin bai da kyau, sannan kuma laifin ka ɗauki laifinka ka ɗora ma wani, wannan shi ma babban laifi ne. To Allah ya nuna mana cewa wannan wanda yake yin wannan, to babu shakka tsarfanci laifi mai yawa wanda zai iya dawamar da shi a cikin wuta. Allah ya tsare mu, Allah shi kare mu. Sannan ya nuna mana cewar duk laifin da kai ma Allah subhanahu wataala, babba da ƙarami, to duk da ka tashi Allah ya nufi shirye ka kace ka tuba, kai istighfari, Allah zai gafarta maka wannan laifin kuma zai ƙara komawa akan shi ba har abadan abada. Saboda haka alƙali dole ne ya farka, ya yi aiki don tabbatar da gaskiya, ya taimaki wanda ke da rauni mai gaskiya, sannan ya nuna ma wanda yake da ƙarfi maƙaryaci, ya nuna masa ƙarfin shari'a. Da haka ne za a zauna lafiya idan akwai adalci tsakanin mutane. Da zaran babu adalci tsakanin mutane, to komai ɓace yake gaba ɗaya. Daga cikin abin da ya ɓata mana ƙasar nan, rashin adalci. Dan ana duk wanda ya yi a yi masa, duk wanda ya ce kule a ce mai ces, duk wanda ya so zaman lafiya ya zauna lafiya, duk wanda yake neman ya kawo rashin zaman lafiya a nuna masa shine ba zai zauna lafiya ba. Idan aka yi haka, to duk wanda yake da wata muguwar manufa a cikin zuciyarsa ko wani mugun nufi a cikin manufarsa, zai ga an karya shi gaba ɗaya, an yi maganin shi. Allah ka shirye mu. Za mu ci gaba yau aya ta 114 a cikin wannan sura An-Nisa. Na'am, ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
ثم عقب على ما تقدم من النهي عن المجادلة الخائنين. To yanzu gashi Allah zai karkare mana, wato bayan ya yi hani ga kare munafiki ko kare algungumi ko kare mai laifi a gaban alkali, gaban kuliya. Saboda mene? Liqarabatihim. Ka je ka kare wani saboda ɗan uwanka ne ya yi laifi, ka kare shi kada ya masa hukunci na gaskiya. Aw sababin akhar, ko kuma kawai saboda wani dalili ne, yana yi wa ya baka kuɗi, ko ya maka wani alkawari nan gaba, ko zai kare ka nan gaba, ko wani alkawari dai wanda yake kuma na menene. Idan ka kare shi alhali shi ne mara gaskiya, to Allah yana fushi da kai bayan ya yi maka hani. An gane ko? To bayan ya yi wannan, Allah ya hana mu wancan, kuma gashi zai hana wani abu kuma daban wanda ke zuwa nan gaba.
Shine yamna'un najwa illa lima fihi maslahatan amma. Allah ya hana kuskus, ya hana shawarwari, ya hana ganawa tsakanin mabiya da shugabanninsu, sai dai idan wannan ganawar za ta kawo alkhairi ga mutane baki ɗaya. Misali, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai munafikai su zo su ce, "Manzo Allah, ina so da Allah za mu dan gana." Sai su ɗauke shi su kai shi, sai su kuma gefe guda suna magana wadda ba ta da amfani ga addini, ba ta da amfani kuma ga al'umma baki ɗaya. Manufarsu a nan shine su ɗauke manzon Allah daga mutane, kada ya musu magana ta alkhairi, kada ya shiryar da su, kuma su nuna cewa sun isa su ce ya zo ya gansu, ko kuwa su zo za su gana, ya ba da dama a gana da shi. Kamar yanzu misali, babban mutum ne, minista ko wani gwamna ko wani abin nan, yana aikin mutane, sai ka je ka ce, "Dalaba dan gana mana, masa labule." Ku je ku tafi da kuna tafa hannu. Ga jama'a suna cikin buƙatar ganin shugabansu, ga aiki a gabansu jibge wanda zai saka hannu, ga al'amura a gabansa masu yawa wanda zai ce a yi ko a bari, kai kuma ka ɗauke shi kun je kuna tafira ta classmate. To wannan Allah ya hana wannan tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya hana wannan tsawon rayuwar mutane a duniya. Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, wato babu wani alkhairi, wato babu wani alkhairi ko ɗaya a cikin mafi yawan ganawar da ake da shugabanni. Ba alkhairi ba ne a cikinta. In an ja labule, sau da yawa ba magana alkhairi ake ba. Wato nan alkhairi shine abin da zai shafi mutane, ya amfane su wajen addininsu da kuma rayuwarsu a duniya da lahira. Ba wannan ake magana ba. Idan an sa labule, shirme ake kawai. To Allah ce ai annas, wato abin da zai, wato ganawar mutane, ai yatanajawna bihi wa yatahaddathuna liyahfazuhu an baqi nas. Su da yawa sai Yahudawa su zo ko munafikai su zo su ce za su gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce bismillah, saboda sauƙin kansa da kuma wato yana kusa da mutane, don haka kowa zai iya juya shi. To idan an tafi za a ganan nan, mutum ba zai kawo shawara ba ta amfanar mutane ko ta ci gaban mutane ko ta gina ainihin garin Madina ko ta gina ƙasa misal Najeriya ko ci gaban tattalin arzikin Najeriya ko tsaronta. A'a, sai dai a ta maganar sharholiya wanda ba ta da amfani tsakanin mutane baki ɗaya. To wannan Allah ya hana duk wanda ya san zai ɗauke wani shugaba don su gana, to ya tabbatar da cewa gana wannan zai ba shi shawara ne akan abin da yake alkhairi ne ga mutane baki ɗaya. An gane ko? Me yasa suke wannan? Liyadhharu bidhalika karamatihim inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suna yin haka ne saboda su nuna isa da takama cewa sun isa su nemi ganin manzon Allah kuma ya gansu. Ka isa ka je wajen gwamna ka ce na zo in ganka, ya ce bismillah, shi zo gani. Sai kai awa, maimakon kai maganar minti 5 ce ko minti 10, sai kai awa 2, awa 3 kuna labari. Ga jama'a na nan cikin da ana jiran gwamna ko ana jiran minista ko wani shugaban kasa wanda ana so a gaishe. To wannan babu kyau ka tattare don ka nuna cewa kai ka isa, babban mutum ne kai a gaban mutane, amma kuma baka amfani saboda komai, sai ma ka zalunce su saboda ka ɗauke wasu shugabansu wanda yake sauraron abin da suke buƙata a yi musu. Allah manzala ce illa najwa man amara bi sadaqatin. To daga yanzu duk wanda ya san cewa zai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fira kawai ba wani amfani, kada ya zo. Wanda zai zo kawai da wata magana, ya zo da maganan nan ta almagana alkhairi. Idan attajiri ne, ga talakawa suna neman abinci, ya ci to na ba da trailer shinkafa 10, na ba da ta masara 20, na ba da ta gero 50, na ba da ta sukari 10, a raba wa mutanen gari su samu su yi azumi cikin walwala, su ci abinci, yunwa ta dabe su. In ba wannan bace, to kada zuwa ga gwamna, kada zuwa ga shugaban kasa, kada zuwa ga minista. Au ma'arufin au islahin bainan nas, ko kuwa ka je ka ba da shawara ne akan ayi wani abu na alkhairi a garin, ayi wani abu na alkhairi a garin. In haka ne, to shikenan, ya halatta aje ayi, ka je ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya halatta.
Aw islahin bainan nas, ko kuma ka je ne ka ba da shawara a kawo zaman lafiya tsakanin wata kabila da wata kabila ana faɗa. Ka je kai sulhu tsakanin mutane biyu, ko kuma tsakanin anguwa da anguwa, ko tsakanin kabila da kabila. In ba haka ba ne, abubuwan nan guda uku. Na farko, sadaqatin, ka je da sadaka ko kyauta a ba mutane. Dan manzo Allah ba ya ci sadaka, saboda haka in ka ba da sadaka ma manzo Allah ba zai ci ba, haramun ne a wurin shi ya ci sadaka. Ko kuma ma'arufin, ka je da wata magana ta alkhairi mai amfanin mutane, ko kuma ka je ka don kai sulhu tsakanin mutane da suke fada. To in ba haka ba ne, kar ka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ibtiga amradatillahi, wato wannan ka zo da wata magana wadda ke neman yinta ko aikata ta ko jinta yarda da neman yarda Allah ne subhanahu wataala. An gane ko? La gairahu, ba banda wannan, kada a yi wani, kada a zo a yi wata magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan doka ta zo, sai munafikai suka bar zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ba su da magana ta alkhairi. Ga su wata, ga su fasikai, ga su masu girman kai, sai suka bi zuwa. Yahudawa ma suka bar zuwa dan ba za su ba da komai ba. Saboda haka sai aka kori mutane gaba ɗaya, aka bar su da shugabansu Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ya kamata kowane shugaba ya yi, ya sanya duk in ka san maganar da ka zo ita ba ta da amfani, kar ka shigo. A san shugaba da haka. In ka san za ka zo, ka zo da gulma ne, ka ce ai baka sani ba mutumin ka, ai kaza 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 kaza, ce tashi, get out. Ah, Alhaji, me kake nufi? I said get out. Nan ba wurin gulma ba ne. In da mun yi gulma kafin hau wannan mukami, yanzu na gane wannan mukami amana ce Allah ya bani. In ban yi amfani da ita ba wajen taimakon mutane, Allah zai mun azaba. Saboda haka ba zan yarda da kai ba, get out. In kana da wata magana wadda ba wannan ba, to kai, amma in dai wannan ce maganar wani zaka bar labari, get out. Wallahi abubuwa za su sauƙi ƙwarai da gaske. Amma ba ma iya yi, ba ma iya yi. Shugabanni suna son gulma. Fasawfa nu'tihi ajran azima. Wanda duk ya zo da wata shawara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ga shugabansa wajen ci gaban mutane da amfaninsu, ko ya zo da wata sadaka ko kyauta ya ce a ba mutane saboda Allah subhanahu wata'ala kawai, ko kuma ya zo domin ya sulhunta mutane da suke faɗa, to wanda ya zo da wannan, Allah zai ba shi lada mai yawa gobe kiyama. Kuma Allah zai ɗaukaka shi a wannan duniya, sannan kuma idan ya zo cikawa, cika da imani, sannan gobe kiyama Allah ya masa kyauta mai yawa da aljanna. Li'annahu dalla ala alkhair, domin ya taimaka, ya yi nuni zuwa ga aikin alkhairi. Wa dakhilu min zumratil khairi, kuma yana cikin mutane masu alkhairi. An gane ko? Saboda haka kasancewar musulmi ya zama cikin waɗannan, cikin mutanen kirki, abu ne wanda Allah ya umarta mu yi aikata. Ci gaba.
ومن يشاقق الرسول من
Ai ya haƙuri kawai ba malam sun shaƙe shi a can.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Wa nabbaha fi ma ya'ti ala man yughayyiru al-kalam, man yughayyiru al-kalam. Yanzu gashi Allah kuma zai mana wani tambihi, wato zai kwabe mu bisa ga wanda yake canza wato magana. Wa yattajihu bihi ittijahan ghayr sahih, yayi magana wadda yake bata da amfanin faɗinta, wato bata da wani amfani a cikinta. Magana ce wadda yake yasasshiya, magana ce wadda yake bata da wata ma'ana ta alkhairi, Magana ce wadda take bankawara ce, babu alkhairi a cikinta. Liwafika hawa'u, ya faɗa ne kawai saboda ya biya ma kansa bukatarsa. Fa innahu kafirin, duk wanda yake haka, duk wanda yake faɗan abin da ran shi ke so, wanda bai da amfani dai, bai da ma'ana, bai da fa'ida, to wannan hakika yayi magana, yayi aiki irin da kafirai. La yujawizu al-iqtida'i bihi, la yajuzu al-iqtida'i bihi, don haka bai halatta ai koyi da shi. Duk wanda maganarsa ba alkhairi bace, to kada ya zama abin koyi ga mutane, wato kada ya burge mutane. Mutumin da zai yi magana, duk maganarsa kullum jafa'i ce, zaki zagi da suka, bai taba ganin wani alkhairi ba a duniyan nan, ba mutumin kirki ko ɗaya a duniyan nan, ba wani abu na alkhairi da aka taɓa a duniyan nan gaba ɗaya, kullum maganarsa kenan. To wannan kada a yi koyi da shi, kuma kada a burgu da abin da yake faɗa. Allah bai umarni da a yi haka ba. Allah ya ce wa man shaqir rasula, wa man shaqir rasula, wanda duk ya saba ma annabi sallallahu alaihi wa sallam bisa ga abin da manzon Allah ya aiwatar ko ya zartas. Hukunci ne manzon Allah ya yi, sai ka ce a wanda hukuncin bai yi ba. Wanda duk ya ce hukuncin manzon Allah bai yi ba ya kafirta. Wa'azi ne manzon Allah ya kace kai wannan wa'azin ya tsauri, ba za mu yi ba. Ko ka ce wannan wa'azi ya sakwa sakwa, ya sauƙi da yawa, wannan sai na masu kasala ne, a ba za ka faɗi wannan. Wanda da ya faɗi wannan ya kafirta. Fi ma ja'a bihi min alhaq, bisa ga abin da manzon Allah ya zo da shi na gaskiya, ka saba mu wannan al'amarin. Min ba da mata wajen huda, bayan gaskiya ta bayyana cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Zahar lahul haqq, wato wanda gaskiya ta bayyana masa cewa lalle manzon Allah shine kada ya cancanta abota ma a bishi don abota ma Allah da abin da ya zo da shi. Alwadih, wanda yake bayyananne, babu wani iskali a cikinsa. Bil hujjatul zahira, da hujjoji, Allah ya kawo hujjoji masu yawa cikin Qur'ani cewa shine kada ya cancanta abota masa domin shi ya halitta. Mai dukiya kuma shine mai dukiya, mai noma wanda ya noma a gona, mai gona shine mai amfanin gona. To Allah shi ya halicce mu, sai kuma wani ya ƙwace mu daga Allah subhanahu wataala, ko kuma ka je kai kanka abotar da kai sabanin wanda ya halicce ka don ka bauta masa. Wa yattabi ghayra sabil mu'minin, sannan ya zaɓi ya bi hanyoyin da ba hanyoyin mummune ba ne. Mummune a nan su ne as-sahaba, wanda suka yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya ce shi ba ruwan da sahabbai, ko attabi'un, wanda suka yi karatu a hannun sahabbai, sai a ba ruwa na da tabi'un, ko ce a ba ruwa na tabi'u tabi'in, ni daga Allah sai manzon Allah kawai. Duk wanda ce maka ni daga Allah sai manzon Allah, ba ruwa da kowane malami, kafiri ne shi. Da wannan nasi ta aya, dole ne ka ko Qur'anin da hadisin sai ka bi abin da waɗannan mutanen kirkin da Allah ya yabe su, su uku ɗin nan, ƙarni uku ɗin nan, ka yi abin da suka yi shine ka bauta ma Allah da shi. Idan ka bauta ma Allah ba su a ciki, salafus salih, Allah ba ya san bautarka. So idan ka ce kai ahlus sunna ne, nan sunna ita ce aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'un ɗinsa da tabi'u tabi'in ɗinsa, ƙarni uku. Su ne ƙarni guda uku, ƙurun guda uku wanda da alkhairi. Khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Yace fiyayyen ƙarni, wato al'umma, zamani, shine zamani na zamanin manzo Allah da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam radiyallahu alaihi. Na biyu, thumma alladhina yalunahum, wanda suke bin su ne tabi'un, wanda suke bin sahabbai suka yi karatu a hannunsu. Thumma alladhina yalunahum, sai kuma na uku waɗanda yake su kuma sun yi karatu a hannun tabi'un. Tsakaninsu da manzon Allah kawai hawa biyu ne. To waɗannan su ne mutanen kirki wanda Allah ya tabbatar mutanen kirki ne. Wanda ya ce ba zai ibada irin tasu ba, domin ibada ce ta sanya Allah ya yarda da su, sai ka ce kai za ka yi taka ibadar daban saɓanin tasu, ba ruwanka da su, kawai harkarka da manzon Allah ne kawai. To wa ya kawo maka hadisin? Qur'anin ma wa ya kawo maka? Wa ya haddace Qur'ani ya kawo mana? Wa ya haddace hadisin ya kawo mana? Duk su ne. To idan ka ce kai ba ruwanka da kowa sai manzon Allah, to da me za ka yi? Manzon Allah ba na ya mutu, shi zai riƙe maka wahayi cikin dare ko da safe? Saboda haka ya kamata Mutum ya kame bakinsa daga abin da bai san abin da yake faɗa ba. An gane kawai. To Allah ya ce nuwallihi ma tawalla. Wato za mu bayan Allah ya kushe shi, ya kushe abin da ya aikata, sannan kuma gobe kiyama Allah shi za mu jibantar da shi abin da ya jibanta. Idan akwai wani abu da ya sa ya fi wannan maganan, to Allah zai kawo wannan abun da shi gobe kiyama ya sa su wuta baki ɗaya. Gane ko? Idan wani duk wata dukiya yake nema, Allah zai ɗauko dukiyar da shi ya hallaka su. In mulki yake nema, mulkin da shi Allah ya hallaka su gaba ɗaya cikin wuta. Nuwallihi ma tawalla, ay naj'alahu waliyan lima tawallahu min ad-dalal. Duk abin da ya tsarfanta na hallaka, ko saboda abin da ya sa ya zama halakakken, Allah ya tattara su gaba ɗaya ya sa su a cikin wuta. Wa nuslihi jahannam, sannan mu jefa su a cikin wuta, mu kona su a cikin wuta, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yahriqu fiha, ya ƙone a cikin ta kuma ba zai mutu ba, ya ƙone, ya ta ƙonewa kuma ba zai mutu ba. Wa sa'at masira, tir da irin wannan makoma, mutum ya zo yana fankama a cikin tsakanin mutane, ashe shaidan ne yake yawo cikin tsakanin mutane, domin ba ruwan shi da Allah da manzansa, ba ruwan shi kuma da mutanen kirki. Saboda haka wannan makoma ta munana, Allah tsare mu. Ci gaba.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Kun san wato taken wannan sura shine tabbatar da adalci da tsare haƙoƙin masu rauni, maza da mata da marayu da talakawa da duk wanda yake wato bai da ƙarfi, bai da kuɗi, bai da dukiya, a tsare masa haƙƙin shi. To waɗannan ayoyi da Allah ya magana daga aya ta farko har zuwa ta 115 sun kawo tsari da dokoki da hukunce-hukunce na yadda za a tsare haƙoƙin mutane har da imaninsu, har da imaninsu. To yanzu kuma a wani abin da zai biyo baya, insha Allah ta'ala, za a yi bayani ne, wato bayani wanda yake gamsasshe cewa zalunci Allah ya hana shi. Allah baya son zalunci. Allah shi ya halicce mu kuma ya ce ya haramta zalunci a kansa. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Ni na haramta ma kaina in zalunci bawana. Ba kaman shugabannin duniya ba ne, su ɗauke ka aiki su hana ka albashi, su ɗauke ka aiki baka da wurin kwana, su ɗauke ka aiki su raba ka da iyalinka, su ɗauke ka aiki su yi maka azaba, su wahalar da kai. Ya ci abinci kana nan kana gadin motarsa. Ba Allah ba haka ki ba. Allah shi wato Ubangiji ne mai adalci, kuma adalci kuma mai tausayi, mai jin kai. An gane ko? Saboda haka zalunci haramun ne, mamnu'un, Allah ya hana shi, walau ala man lam yakun fi nizamil aqida wal milla. Kuma kar kai tsammanin cewa wai an ce ai adalci kawai tsakanin musulmi da musulmi ne. A'a, adalci tsakanin kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, dole ka yi mishi adalci. In ka ɗauki wanda ba musulmi ba aiki, ka biya shi haƙƙinsa yadda kuka yarjejeniya, kamar yadda za ka biya musulmi ɗan uwanka. Haka idan musulmi ya ɗauki ɗan uwansa aiki, to kada ya ce ai akwai dangantaka tsakanin mu da su, wasu na bashi albashi ba. A ya bashi haƙƙinsa. Domin rashin ba mutum haƙƙinsa bayan yana maka bauta, shi ma zalunci ne. To Allah ya ce wannan, Allah ya hana wannan. Haka kuma maganar aƙida, wato menene aƙida? Wato shi ita ce tauhidi, abinda yake riƙe da mu akan tafarkin musulunci shine aƙida. Yarda da cewa ba wanda cancanta a bauta masa da gaskiya da abin da yake so A inda yake so, yadda yake so, sanda yake so, sai Allah kawai subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Wa fi ma ya'ti, abin da ke tafe yanzu, wato tadhkuru akbar zulm, wato Allah zai mana bayani akan zalunci wanda yafi kowanne girma a bayan ƙasa. Me wannan? Shirka da Allah, ka yi tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala. Babu abin da yafi zalunci, babu abin da yafi wannan zalunci bayan ƙasa. Ka ce Allah yana da ɗa, za ka bauta ma ɗan shi ya kai ka wajen baban shi, ko ka bauta musu su biyu, ko ka bauta musu su uku, da shi da matarsa da ɗan shi. Wannan kafirci ne babba. Ko ka bauta ma wani gunki, icce ne ko dutse ne ka bauta masa, dabba ce ko tsuntsu ne ko wani ƙwaro ne kake bauta mawa, wannan duka zalunci ne. Domin Allah ne ya cancanta, haƙƙin Allah ne ka ɗauka ka sa ka ba ɗaya daga cikin bayinsa. Ka rage ma Allah muƙami da girma da matsayi, ka daidaita su da wannan ɗan tsigigin abin da ya halitta. Sau da Allah ba zai barka ba. Duk wanda ya nemi ya ƙwace haƙƙin Allah ya sarrafa shi yadda yake so, to Allah ba zai mishi da kyau ba gobe kiyama. Wani mutum tsoho ya yi shekaru masu yawa, ya musulunta a garinsu, ya musulunta, amma ya ce kafin ya mutu yana so ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka yi sa'a Allah bai ɗauki ransa ba sai da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya sallama ya gaisuwa, ya ce ni mutumin gari kaza ne, ka gani na tsufa da yawa, to ina son gama gaskiya ba zan ɓoye ba. Ni, ya ce shi babu laifi da Allah ya hana wanda bai aikata ba, babu abin da Allah ya hana ci ko sha ko ɗauka wanda bai ɗauka ba. Rayuwarsa gaba ɗaya da ƙarfin shi nan ƙarfin shi ya ƙare wurin sabon Allah subhanahu wa ta'ala, amma ya san wani abu guda ɗaya wanda bai ba. Bai taɓa zuwa wajen boka ba ya bai sa'a, bai taɓa zuwa wajen ƴan bori ba, ɗan bori bai sa'a, bai taɓa shirka da Allah ba subhanahu wataala. Amma duk laifin duniyan nan ba wanda bai ba. Ya tsakanin shi da Ubangiji idan ya mutu gobe kiyama? Yana gama rufe bakin sai Allah ya saukar da wannan aya: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lallai Ubangiji subhanahu wataala baya gafarta wa duk wanda ya mutu yana shirka da shi. Duk wanda yake shirka da Allah, yake tsafi ko ake mai tsafi, yake bokanci ko yana zuwa wajen boka, yake zina zuwa wajen malamai masu rubutu da jini, ko su yanka dabba su sa mata laya baki, ko kaza ko kaza, irin waɗannan tsafe-tsafen da sauransu, da rubutu laƙanin laƙanin, duk wannan, duk wanda bai zuwa wajen su ina neman wani abu wanda yake yayi a roƙi Allah bai bashi ba, bare ya je wajen wani ya bashi, to wannan bai shirka ba, bai shirka ga Allah ba. Dan mutum ya sha giya, dan mutum ya yi zina, dan mutum ya yi sata, dan mutum ya yi ƙarya, dan mutum ya yi duk wannan laifi ne babba wanda kowane zai iya kai mutum wuta. Kuma wanda yake yin su bai tuba ba, Allah yana iya mishi azaba kafin sai aljanna. Shi ne Allah kan mana. Amma wanda ya mutu yana shirka, to wannan ba shi ba rahamar Allah har abadan abada. Idan matal mushrik, idan mushriki ya mutu ala shirki, to wannan akan yana shirka bai mutu bai tuba ba, to wannan ba zai shiga aljanna ba, dan wuta ne shi. Kun ga Allah ya aika sako wajen kafirai, ya ce musu ne: qul lil ladina kafaru in yantahu.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Allah ce a gaya ma kafirai, qul lil ladina kafaru, ka gaya ma kafirai cewa alladhina kafaru, wanda suka kafirta, in yantahu yaghfiru lahum, idan suka tuba suka bar kafirci, duk abin da suka yi a baya Allah ya gafarta musu. Wannan wani irin sako ne na alfarma, na kyauta da falala da gafara da tausayi ga bayansa da ya wuce wannan? Babu shi.
Domin al-islam ya jibu ma qablahu. Musulunci yana ainihin wato kan goge duk abin da yake an aikata gabanin shi. Duk laifin da kai kafin ka shiga musulunci, Allah ya fi maka in ka shiga musulunci. An gane ko? Saboda haka wannan sako ne ga Allah, saƙon daga Allah zuwa ga kafirai cewa har yanzu Allah yana ansan tuban kafiri. Shi yasa kullum muna samun masu zuwa su musulunta a nan, ko da Juma'a ko waɗansu ranaku mun zo musulunta. Musulunta, alhamdulillah rabbil alamin. Fita ake daga wani addinin a shigo addinin musulunci. Ba a fita daga musulunci. Ban taba jin wani musulmi ya je wata abin nan kanisa ba ya ce ya zo ya shiga addinin su, babu. Sai dai labarin ƙarya kawai. An gane ko? To Allah ya ce wa yakfiru ma duna zalika liman yasha. Amma idan mutum ya mutu yana wani laifin da ba shirka ba, to Allah yana gafarta wannan laifin ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Saboda haka sai wannan tsoho ya samu natsuwa a cikin zuciyarsa cewa tunda dai baka shirka ba, baba, ba za ka shiga wuta ba, ba za ka dawo a wuta ba. Yanzu ka je ka roƙi Allah, ka ci da istighfari, ka roƙi Allah ya sa ka cikin waɗannan da zai musu rahama gobe kiyama, duk da ka shiga laifin da suka yi. Amma wannan ya nuna imani ne babba mai ƙarfi a wajen wannan tsohon, domin shiga shi musulunci ya goge duk abin da ya aikata na zunubi, amma duk da haka yana tsoron laifin da ya aikata. Wannan ya nuna mai imani ne ƙwarai da gaske. Shi ya sanya in ka ga tsoho yana ibada, mutum ya girma yana ibada, ba ƙaramin mutum ba ne wajen Allah, ba ƙaramin mutum ba ne. Domin tsufa kan sanya mutum ya sako-sako da addini, sai ya ga ai to ya girma ya daina abin nan, to yanzu ma sai ya yi wata sallah cikin mutane, bari ya yi sallah shi a gida kawai. Yanzu ma sai ya je masallaci, yanzu ma sai ya je makaranta, me bai sani ba, me bai gani ba. Amma dattijo na alkhairi za a gan shi a cikin yara, 'ya'yansa, jikokin shi, ana gwagwarmaya ta bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine alamar ƙarshe mai kyau. Allah ya mana ƙarshe mai kyau. Amma yushrik billahi, duk wanda ya shirka wato da Allah kuma ya mutu akan wannan shirkar, to faqad dalla dalalan ba'ida. Hakika wannan ya bace bacewa mai nisa, ba mai taro shi, ba mai gano shi. Allah ya bata da shi a cikin jahannama, cikin wuta. Ai anil haq, ya a nan duniya ya kusan a nan duniya kuma ya karkace, ya yi nisa da gaskiya. Fa inna shirka a'azamu anwa dalala, domin shirka wato shine mafi girman bata a cikin tarihin addinin musulunci. Wa abaduha, kuma shine wanda yake wato idan mutum yayi to da wuya ya ji kira, da wuya ya ji an kira shi. Kun ga idan malami ya ɓace, idan malami ya ɓace to yana da wuya a kira shi. Ɓacewar malami kuma samun duniya. Idan malami da wasa ya yi wani abu, ya ce bari in gwada, sai shaɗan ya shiga gaban shi gabansa, nan da nan ya suna, ya tara dukiya, to yana da wahala ya bar wannan tafarkin na kafirci ya dawo kan gaskiya. Yana da wahala. Ga malami yana ta sayan gidaje, yana ta sayan motoci, yana ta aure aure, yana ta wane ne, yana ta ba ruwan shi da abin da ya shafi addini, kuma malamin addini ne. Yanzu akwai wani malami a wancan garin, eh wancan garin, eh wannan garin, yana cikin ahlus sunna wal jama'a, yana cikin masu wa'azi ma shahararru, amma ya kauce saboda san duniya. Yana nan yana ta halakar da mutane, kuma ya san abin da yake ƙarya ne, amma saboda abin da yake samu ta wannan hanyar da yake halakar da mutane da suna da shahara da yake yi, wallahi ya kasa bari, ya kasa bari. Haka ma wancan mutumin na wancan garin, shi ma haka, ya san abin da yake faɗa wallahi ƙarya ne, ya sani, amma abin da ake samu roman da yake kwararowa akwai zaƙi ƙwarai da gaske, akwai daɗi, ba zai iya bari ba. Shi.
Shi sanya Allah ya musu wannan kyaci, ya musu wannan, yana nan yana jiran su, ya yi musu ainihin wata kam ɗana musu tarko, yana jiran su shawo kwanar wuta. Allah ya musu azaba mai raɗaɗi. Allah tsare mu. Ci gaba.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
In yad'una illa inatha, in yad'una ay ya'budu al-mushrikuna, wato su kafirai ba su bauta ma koma, ba kowa suke bauta ba illa min dunillahi, sabanin Allah subhanahu ta'ala, illa inatha, wato sai dai gumaka mata. Yawanci duk gumakan da suke bautawa duk mata ne. Allata mace, Al'uzza mace, Almanata mace. Sannan kowane gida suna da wani gunki nasu da suke bauta mawa kafin su zo Ka'aba su bauta ma waɗannan gumakan. Gane ko? Don haka suka ce mala'ikun Allah ma mata ne, mata ne mala'ikun Allah. Saboda haka suna jin daɗin bauta ma abu mace, ko kuma illa mene, illa inathan, wato sai waɗanda sai matattu. Mafi yawancin waɗanda ake bauta matattu ne su. Kun ga ko wannan da ake bauta masa, ake zuwa kabarinsa, ake ɗaura hoton shi a ƙirji, ai matacce ne, ko ba ko bai mutu ba? Ya sunan shi ne ma? Ibrahim Iro Inyas ko? Eh, to kai mutumin Kaulaha ne, ya mutu. Kwanan na ga wata magana tashi, aka ce ya ce shi dole ya shiga aljanna, dole ya shiga aljanna, dole ya shiga aljanna. Ah, to mutumin da yana ba da plotin aljanna, ai ka gana shi yana da jari sosai, yana da babban plotin, tunda shi ma yana ba da plotin aljanna. Saboda duk wanda ake bauta ma, duk yawanci matattu ne gaba ɗayan su. To wanda ko manzo Allah ka bauta mawa ka gobe kiyama ba ruwan manzo Allah da kai, kuma zaka shiga wuta, ba zai cice ka ba. Abinda aka ce kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai masa biyayya bisa ga abin da ya zo shi daga Allah subhanahu wataala, shikenan. Amma ka bauta masa haramun ne, kafirci ne. Da haka wanda ya je makabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shafa yana kuka, ya je wajen neman gafara da lada, ya dawo kafiri, ya dawo kafiri. Za ga suna shafa ainihin wannan ginin, suna shafa a jikinsu. Duk wanda ya yi wannan ya kafirta. Ko su je Baqi'a suna jefa kuɗi a kaburburan sahabbai, ko suna watsa abinci kaburburan sahabbai, ko auduga kaburburan sahabbai, wannan duk bauta ce, duka duka kafirci ne. Mutum ya je Makka neman gafara, sannan ya dawo kuma kafiri. Ko su je Ka'aba suna shafa makama Ibrahim ɗin nan, wannan wurin da aka saka sawun Annabi Ibrahim ɗin nan, mutum ya riƙa shafawa yana shafa fuskarsa, kafirci ne wannan. Ko wannan katangar Hajar Ismail da kake shafawa da niyyar wai kana yi ne don ka samu albarka ko ka samu tabarruki ko ka samu kusanci ga Allah subhanahu wataala, wannan ma kafirci ne. Waje biyu aka ce ka shafa a Ka'aba, ko in ka maka ce guda uku. Na farko, idan ka zagayo bayan ka baro Hajar Ismail, akwai Rukun Yamani, za ga an yanke ainihin, wato an fito da ainihin dutsen Ka'aba din, ginin Ka'aba ɗin nan, ana shafawa, ka taba ka wuce. Sai ka zo Hajar Aswad. In ka zo Hajar Aswad, shi ma inda hali ka sumbanta, in babu hali ka taba da hannunka, in babu hali da sandarka, in babu hali kai nuni. Wannan sunna ce ko mustahabi? Kada ka je kai haramun don za ka yi mustahabi ko sunna, domin idan ka je da niyyar kai ma jama'a gwiwa, ka Da mutane kai ka yi, jama'a su tsiraici a wajen kai ka yi, wannan haramun ne. Sannan sai Multazim. Multazim shine gaban ƙofar Ka'aba, ana ɗora hannu a sama a ɗamfara a jikin ginin, ka roƙi Allah abin da kake so zai baka. Duk wanda ka roƙi, ya roƙi Allah a wannan wurin abin da yake so, Allah zai bashi, ko ya bashi abin da ya fi roƙa, ko ya bashi abin da ya fiye da abin da ya roƙa, ko ya aje mishi gobe kiyama ya bashi, don ya san idan ya bashi zai hallaka. To yana son shi da rahama, sai Allah ya hana shi, ko ya ba ɗan shi, ko ya ba jikan shi. Na akwai wanda yake an bashi mulki zai hallaka. Mun gani da yawa sun je sun roƙi Allah ya ba su mulki, ya ba su, sun hallaka. Wanda sun roƙi Allah dukiya, ya ba su dukiya, sun hallaka. Sun roƙi Allah ilimi, ya ba su ilimin, sun hallaka. So kullum zaka roƙi Allah ka ce Allah ya wannan ka sanya ya zama tafarkin kusanta zuwa gare ka, aikina da batuna. Duk abin da Allah ka bani ka sanya su zama ainihin guzuri ne zuwa ga neman rahamarka. To sai Allah ya kare ka daga sharrin abin da ya baka, ya kuma kare ka daga sharrin abin da ya hana ka. Kun gane wannan ko? To in yad'una illa inatha, ba abin da suke kira sai mata, sai gumaka mata ko matattu. Amma in yad'una illa shaytanan marida, ba su kiran kowa. Duk wani abu da ake kira wai ko aji yayi magana, ko aji yayi tsuwa, ko aji yayi ihu, ko aji yayi wani abu, ƙarya ce, shaitan ne kawai ke yi. Shaitan ne wanda yake maridan, wanda yake kharijan an ta'atullahi, wanda yake dama tuni ya riga ya felle ya fetse daga bin Allah da bin dokokinsa. Shi a shaitan ma gaba daga baya ma Allah tun tashin farko, kuce ba zai bi ba. To Allah ya ce la'anahu Allah. Da shaitan yayi wannan bai sha ba, nan take Allah ya ce na la'ance ka. La'anahu Allah, Allah ya la'ance shi, abadahu an rahmatihi.
ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya ce bari in gama kuma abin da zan musu. Wala udallannahum, zan je in karkatar da su daga gaskiya, zan karkatar da su daga gane gaskiya, zan hana su fahimtar gaskiya. Zan nuna musu akwai rikici a wannan magana, kar ku bi. Wala umanniyannahum alqa fi qulubihim tul hayat, kuma zan je in sa musu dogon buri, dogon buri. Ai idan na zo Abuja na samu kuɗi zan gina gida irin na wani, kai na wani an kuma bai kenan irin na wani ne. Ai in na yi kuɗi lokacin nan gidan shi ai ya zama tsohon yayi, in sai motoci, in sai kaza, in sai kullum addu'a ka Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, Allah ka manta da lahira gaba ɗaya. Allah ya ya sa mana dogon buri. Kana kan gadon rashin lafiya amma kana tunanin ka warke ga abin da zaka yi. To wannan dogon buri babu tunanin lahira a cikinsa, to wannan babban sharri ne ga ɗan adam. Ba mai sa maka wannan a zuciyarka sai shaitan ya sa maka su waswasi mai yawa a ciki. An gane ko? Sannan wala amurannahum, zan kuma umarce su in musu rada a cikin kunnuwansu, ina umartar su fali batti kunna adan an'am. Idan kuna son garken shanunku ko raƙumanku ko dabbobinku su yawa, to ku riƙa yanke, ku riƙa tsaga kunnuwan shanunku. An gane ku? Ku riƙa tsagawa. Ko ku samu wata daga ciki kuma da ku ce ita ce uwar garke, kuna bauta mata. In an kawo abinci ita za a fara ba, sai ta rage sannan ta ba a ba sauran awakan, sauran shanu. In ana tafiya ta tsaya nan za a kwana, ko kan titi nan za a kwana, ko ruwa ake nan za a kwana cikin ruwan. Sannan kuma ba a yanka ta, ba a sai da ita, haka za a bar sai dai ta mutu mutuwar ƙarshen rayuwanta.
Wannan duka shaiɗan ne yake raɗa mutane suna aikatawa. An gane ko? In ka tambayi Fulani yan abokananka za su baka labari. An gane ko? Wala amurannahum na yake wala amurannahum falyughayyirna khalq Allah. Sannan kuma zan umarce su ta hanyar sa musu wasu wasi da rinjayar da su akan abin da nake so, su canza halittun Allah. An gane ko? Shine menene khalqallah? Wato addinin Allah, canza addinin Allah bil kufr, su mai da addinin Allah ya koma kafirci. Wa ihlali ma harrama Allah, sannan su mai da abin da Allah ya haramta haramun, sannan su mai da abin da Allah ya halatta kuma haramun. Allah ya halatta mu ci, mu yanka kowace dabba mu ci. Yanzu akwai waɗanda ba sa cin abin nan, ba su cin naman akuya. In ka ce me yasa, ce wallahi dai ni ba na ci. Me yasa ba ka ci naman akuya? Ba dalili. Dalilin shine tun lokacin maguzanci kowace kabila tana da wanda take tana da abin bautawa, tana da gunkin da take bautawa cikin dabbobi ko tsuntsaye. Idan wannan kabila suna bauta ma akuya ko saniya ko raƙumi, to haramun ne aka ce musu ci naman wannan akuya ko saniyar ko kaza ko wani abin, haramun ne. Inda kana da waɗansu manya daga cikin iyaye haka tsoffi, ka ce musu baba ko kaka, menene kan gidanmu? Ana kira abin kan gida. Kan gida, kan gida wata dabba ce wadda haramun ne 'yan gidan, 'yan kabilan na su ci, haramun ne. To idan har yanzu kana musulmi ba ka ci, to wancan gurbin ne, wancan maskin ne na haram, na kafirci da shi dan ya saka musu ya gangaro zuwa wurinka. Kai kana musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son nama akuya, to ina kai ina barin wannan garabasa? A cikin nama akuya shine wai fi kowane nama lafiya. Yanzu a America nama akuya ya fi kowane nama tsada. Kilon nama akuya a America ya fi kaza da kifi. Ya fi. Nisa ba za ka ci ba. To amma saboda akwai wannan sauran kafircin a cikin zukatan mutane da suka gada wajen iyayensu, Allah ya sauwaƙe, idan mutum sai ya fara ci, ido ya kumbure, shedan kenan fa, ya kunne ya toshe, hanci baka numfashi sai da baki, sai ka ce na kai muku bana cin naman nan, ban cin nama akuya. Amma ba alaji ba ne, belief ne, imani ne ya kawo ka. To irin waɗannan abubuwa duka wato kitsawar shaɗan ne da wa'azinsa da kuma alkawarin da ya yi na hallakar da mutane wurin bauta ma dabbobi. To Allah ya ce wa man yattakhidha shaytan waliyan, duk wanda ya riƙi shaytan ya zama shine shartunsa, shine abokinsa, shine aminin shi, shine sahibin shi, shine abokin shawararsa, shine abokin kuskus, shine tare suke jan labule. To wannan Allah ya ce min dunillahi, ya bar Allah subhanahu wataala, faqad khasira khusranan mubina. To lalle wannan yayi asara, asara bayananniya, wanda kowa da ya ganshi zai gane cewa wannan ba musulmi ba ne, wannan kafiri ne shi. Gane ko? A yanzu idan ka ga dan bori ba ganewa, ya ɗaura layu, ya saka ainihin abin nan, wannan rigar nan ta ba rigar, ya sanya rigar saƙi, amma ya sunan rigar ne, rigar Hausawa ɗin nan yanzu ba a yi ta sosai gaskiya. Ya sa ai shara, ya sa ai shara, ya ɗaura zane, yana rawa tsakanin mutane. Ga gashi, in bai da gashin ma zai sayo gashin turawa ya sa washi bai ma'amala da mutane sai da aljanu. Duka wannan haka in kaga zakiru shi ma ba ga zakiru shi ma mahaukaci ne shi ma, domin ba Allah yake bauta mawa ba, shehi yake bauta mawa, shi ma ya haukace. An gane ko? To duk waɗannan gaba ɗaya jama'a ce ta shaidan. Allah tsare mu gaba ɗaya. Ci gaba.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ci gaba.
أولئك مأواهم ولا يجدون عنها محيصا.
Allah ce ya'iduhum shaitan, wato shaitan yana wato ƙyanƙyasawa mabiyansa cewa kar ka damu, it's not yet time, lokaci bai ba na tuba, ka bari sai ka kai ka bari shekara 80 90 nan suka tuba, amma yanzu it's your time, ka ci mushenka, ka ci aladanka, ka sha giyarka, ba a sallah ka bari lokacin ta bai ba tukunna. An gane ko? Wai mannihim, sannan yana ɗora musu, yana sanya musu tsawon rai. Kakanka na ai shekara shi 110 sannan ya mutu, kai ko tun da kafin cin abinci mai kyau za ka yi shekara 140 za ka yi. An gane ko? To wannan duka shaidan ne yake saka mana wannan dogon burin nan a duniya. Wa Allah ya ba wa Allah ba'atha wa Allah ba'atha lil ajza. Sannan kar ka damu don idan an mutu, idan an mutu za a yi maka hisabi da sauƙi ƙwarai da gaske. Wa ma ya abudu ma ya idan shaitan, ba abin da shaitan yake musu wa'adi, yake musu alkawari, yake kinkasa musu illa gurura, sai kawai rudi na duniya. Rudu ne kawai. Duk abin da shaitan ya zo maka da shi a zuciyarka rudu ne kawai. In ka zauna ka duba za ka ga akwai halaka a ciki. Gane ko? Ai batilan abu ne wanda yake bai da kyau, wal gurur wanda yake wato ainihin wato abin nan rudani ne kawai. Ulaika, Allah ya ce da shaitan din da wanda suka mishi biyayya, ma'awahum jahannam, makomarsu wuta ce. Mutum ya zo duniya ya bauta ma shaitan, ya bi rudin shaitan, ya ki bauta ma Allah, ya yi kaza, zai zama kaza, zai zama kaza, zai zama kaza. Yanzu akwai malaman da suke cewa idan kana son mukami, ka zama dan majalisar tarayya, ko kuma ka zama dan majalisar dattawa, ko ka zama gwamna, to dole ne ka bar sallah ɗaya a cikin guda biyar ɗin, kar ka yi ta. Kuma musulmi zai gaya maka wannan malami, to wannan fa mukamin nan ba a neman shi, ba a neman shi da sauƙi fa. Sallar nan guda biyar ta yi yawa, sai ka mai da ta guda uku ko guda huɗu in kana son mulki. Saboda ba waɗanda suke bauta ma shaidan a duniyan nan kamar shugabanni masan duniya. Yanzu shugabanni, yanzu masu neman mulki, yanzu daga yanzu zuwa baɗi za su samu customers ba iyaka. Ya ɗauki mutum a kai shi gidan jinka, a ɗauki mutum a kai shi ainihin bukka a cikin daji, a ɗauki mutum a kai shi gidan ɗakin ƙasa, a ɗauki mutum a kai shi ƙauyen da ba titi ma, sai an aje mota an hau babur tukunna, sannan a je wajen wannan bokan, sannan ya ce za ka yi gwamna. Za ka gwamna. Kawai dai abin da za ka yi shine azumi, ba ka ba azumi, ka ƙarin azumi. Sallah kada kai magariba, kada kai asuba, uku sun isa. Shikenan, wanda duk ya bar sallah daga gaya kafirta. Haka ake musu fa. ‘Yan kaɗan ne suke zuwa nan sun san Allah ne ba su mulkin nan. ‘Yan kaɗan daga cikinsu su ne suka san cewa mulkin nan na Allah ne, kuma yana ba wanda ya ga dama, to ya ba su. Ma mafi yawa kowa akwai malaminsa, kuma malamin shi zai ce masa, malam, duk abin da za a yi da Allah, ni dai ba su bar wannan wurin, ba su bar wannan wurin. Ko mene ne a yi, ko me a yi. Akwai wani ya tara malamai ƙarƙashin shugaban wani malami daga cikinsu, za su sauke Ƙur'ani sau 1000, sannan su tafi Makka su yi umra, su yi ɗawafi bakwai su bakwai su bakwai a cikin kowa na bakwai. Duk an shirya, an shirya, an shirya komai da komai nasu. An zo ana bayani, malaman na bayani, shi shugaban malaman, su za mu tafi in mun je kaza, ga irin abin da za mu yi, ga abin da za mu karanta, ga abin da za mu aikata. Sai wani ce, a ranka da ai ma har lahira za mu neman masa. Sai ce, me kace? Ai har lahira za mu nemo masa. Ya ce fita. Sakaran ba ga maka ana neman lahira haka za mu tura ka je ka bata mana aiki, fita.
A kore shi. Ba a maganar lahira in ana maganar duniya. Duk wannan shaɗan ne yake zuga malaman nan. Ula'ika ma'ahum jahannam, waɗannan dukansu wato makomarsu jahannama ce. Wala yajiduna anha mahisa, sannan babu wata makarkata, ba inda za kawai san bai san bal sun kama hanyar jahannama, ba kwana ba randa bawul, straight zuwa jahannama. Allah tsare mu. Za mu tsaya nan, in akwai tambaya ɗaya ko biyu mu ansa.
Tambayoyi amma ba su da ma'ana tambayoyin nan.
To
Tambayoyi ba su da ma'ana.
an yi sa'a.
Gaskiya.
A lokaci ya ƙure, so za mu yi addu'a kawai. Za ka yi mana addu'a ko za ka yi ba?
Zan gwada.
To bismillah.
Muna fata Allah ya tabbatar da digadiganmu akan wannan addini kuma ya amshi ibadanmu. Allahumma inna abiduka banu abidika banu ima'ik nawasina biyadik madi fina hukmuka adlun fina qada'uk. Nas'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu adam min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-Qur'ana al-azim rabi'a qulubina wa Nura sudurina wa jala adhanina wa dhahaba ghumumina wa humumina ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.